الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, satin da ya gabata wancan mun tsaya a Kitabul Biyu, ko kuma muna cikin Kitabul Biyu, inda muka yi bayani akan babi na 32 a cikin wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik. Mun tsaya akan babu bai'in nuhasi wal hadid wa ma ashbahuma mimma yuzan, ko shine muka bayani akan yadda ake cinikin ƙarfe da ƙarfe, har muka ba da misali da masu cinikin irin abin da ake kira jari bola a yanzu, su ba da wani abu a ka ba da wani abu naka a baka wani abu a maimakon wannan abu. Muka ce haka babu laifi kuma ya halatta ka ba da tarkacen robobi da kwanuka, kai kuma a ɗauki langattuwo ko samira a baka, ko a baka wani abu na ci, amma ya zamanto yadan biyadin ba tare da jinkiri ba. Muka ce ya halatta. To yau za mu tashi babi na 33, babun nahyi an bai'ataini fi bai'atin, babun da zai bayani akan an hana ciniki biyu a cikin ciniki guda ɗaya, ciniki biyu a ciniki ɗaya. Ina misali? Wa zai ba misali? Ciniki biyu a ciniki ɗaya. Eh, Hausa ce dama. Wa zai ba da misali yadda ke ciniki biyu a ciniki ɗaya? Mutum biyu su ciniki daban-daban akan abu ɗaya, shi ne ciniki biyu a ciniki ɗaya. Bayatai nufi bayatin. Me ake nufi da wannan? Ciniki biyu amma a ciniki ɗaya. Alhaji, ai ne yan kasuwa an daɗe a kwarin nan. Eh, ciniki biyu amma a cikin ciniki ɗaya, kamar yaya? Na'am. Ya ake malam? Eh.
Kamar mutum ya siyan ma da abu a tsada haka kuma.
Na'am. Na'am.
Sai kuma ya siya da arha a wajen.
Ya siya da arha a wajenka. Mutum ya siyar maka abu da tsada, ko sai kuma ya dawo ya siya da arha a wajenka, shine ciniki biyu a cinikin ciniki ɗaya. Haka ne? Eh? Me ake nufi ciniki biyu a ciniki ɗaya? Albai'ataini fi bai'atin. Me kenan? Duk yadda kuka faɗa ba haka ba ne. Mutum biyu su yi ciniki akan abu ɗaya ba shi ake yi na fi ciniki a cikin ciniki biyu a ciniki ɗaya ba. Mutum ya saya ba a wajenka da tsada 10,000, daga baya ya zo ya ce ya saya a hannunka naira 8,000. An fahimta? Wannan ba shine ciniki biyu a cinikin ciniki ɗaya ba. Na'am.
Ka gama an baka kuɗi.
Na'am.
Kuma wani sai zai ƙari shi ka ba shi.
A to ai ka siyan masa kenan. An riga ka yi ciniki, ka biya kuɗi, wani ya zo ya siya ƙari a wajenka ya baka ribarka, ai sai ka karɓa, ciniki ya tabbata. Me ciniki biyu a cinikin ciniki ɗaya nan? Har yanzu ba a gane ba. Yanzu misali, irin abin da yake faruwa na ciniki, ga babur ɗin nan na baka shi akan naira miliyan 1, an gane? Amma zuwa ƙarshen wata za ka bani 1,500,000. Yanzu ga babur nan ka siya miliyan 1 na siyar maka, amma in yanzu za ka ba da kuɗin, idan kuma ka siya ne sai ƙarshen wata za ka bani, to yanzu ya zama 1,500,000. An gane ko ba gane ba? Abu ɗaya ne amma ka masa ciniki nawa? Idan yanzu za ka biya ga kuɗinsa, idan sai a ƙarshen wata za ka biya ga kuɗinsa. Wannan shi ake cewa ciniki biyu a cikin abu guda ɗaya. Ana yin wannan ko ba a yi? In yanzu za ka siya 100,000 ne, amma in sai nan gaba za ka biya nan da sati 120,000.
Wato kuɗi hali kuɗi ne.
Ba a yin wannan cinikin? Eh? To shine aka ce babu kyau.
Sa ma'aikatu ma ke irin wannan na gaskiya.
Shine ma'aikacin Shine tsantsar ribar da haramun kenan.
A ma'aikatu ana yi. Ana fitar gaskiya a cikin.
To amma yanzu da cewa ne ga babur ɗin nan 1,500,000 zuwa ƙarshen wata, ya halatta shi wannan ko bai halatta ba? Yanzu Ga baburin nan ɗauki 1,100,500, amma sai ƙarshen watan nan na 11 za ka bayar. Ƙarshen watan Nuwamba za ka biya ni 1,100,500. Ya halatta ko bai halatta ba?
A girbe ya zama da
Ya halatta? To me bambancinsa da wancan na farkon?
Shi wannan kuɗi ɗaya ne. Kuɗi ɗaya ne kai bai masa kuɗi biyu ba.
Wancan kuɗi ɗaya aka yi masa.
Wannan kuɗi ɗaya ne. Wancan kuɗi biyu.
Wancan kuma an masa kuɗi biyu. In yanzu za ka biya abin ga kuɗinsa, in sai gobe ga kuɗinsa. An gane? Shine abin da ake nufi ya haramta ba a yi. Bai a taini fi bai atin, ciniki biyu amma a cinikin abu ɗaya, to baya halatta. Wancan kada ka sai abu sama da yadda ɗan wanka ya siya, ai wala yasumu ala saumi akhihi, ka taya ne ko ne zai ce yayi ƙari akan abin da in ba cinikin da ya halatta ai masa irin wannan ba, kamar yadda za mu zo a nan gaba, cinikin kilili da ake ana kaɗawa abu ƙararrawa, wannan ya ƙari, wannan ya ƙari, wannan ya ƙari, har wanda ya fi zama ya fi farashi mai kyau sai a ban masa. Wannan irin cinikin ya halatta, ina fata an gane. Amma dai wannan shi ake cewa ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya, to baya halatta. قال يحيى قال إمام مالك حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيعتان في بيعته. النبي صلى الله عليه وسلم يا hani daga yin ciniki biyu amma a ciniki ɗaya. Ya hana ciniki biyu a ciniki ɗaya. Wannan hadisi Imam Malik ya kawo shi da sigar balagiyat, amma yana daga hadisan da yake an samu ittisali a cikin su, domin ya samu ittisali daga zuwa Abu Huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan a ruwaya ta biyu daga Abdullahi dan Umara da kuma Abdullahi dan Mas'udin, su ma daga manzo Allah. Saboda haka dukkan sa ya samu ittisali ta kowane isnadin nasa. Duk da Imam Malik ya kashi nan bisigatul jazm, yanke cewa wannan maganar ta tabbata daga manzo Allah take, shi yasa sai ya kashi da sigar balagiyat. Imam Malik ya ce balagahu, hadisi ya zo masa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lallai manzan Allah na an bai ataini fi bai'atin, ya hani daga ayi cinikin abu ɗaya amma a ciniki biyu. In yanzu zaka sai wayata 100,000 ce, amma in zan bi ka bashi zuwa ƙarshen wata 120,000 ce zaka biya ni. Wannan shine annabi ya hana, kuma 'yan kasuwa suna wannan cinikin da yawa. Amma in lokaci ɗaya ne kawai kuɗinsa ƙarshen wata za ka biya ni 120,000,000, shi kenan. Yanzu ban gaya ma kuɗinsa ba, kuma ko yanzu za ka biya ni ƙarshen ta miliyan ɗaya da dubu ɗari ɗin nan ne da ashirin ɗin, in ko sai ƙarshen wata ne ma 100,000 ne da ashirin, amma ban raba maka shi a guda biyu ba. Allah ya sa an fahimta. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا قال لرجل ابتع لي هذا البعير بنقد حتى ابتاعه منك إلى عجل، فسئل عن ذلك عبد الله بن عمر فكرهه ونهى عنه أو ونهى عنه. وإمام مالك الله يقال دا gare shi ya ce balaghahu, hadisin nan shi ma ya zo masa, ko wannan asarin ya zo masa, anna rajulan, lalle akwai wani mutum, qala li rajulin, sai ya ce ga wani mutum. Kaga wannan ibhamun nasa yayi yawa, wani ya ce da wani, ibhamun yayi yawa, ba a san wane ne ba. Yace ibta li hazal ba'ira bi naqadin, ka siye min wannan raƙumin da kuɗi, je ka ka siye min wannan raƙumin kuɗi hannu, hatta ta'ahu minka ila ajalin, ni kuma ƙarshen wata zan biya ka. An fahimta? Sai aka tambayi Imam Malik, fasu ila an zalika Abdullah bin Umar, aka tambayi Abdullah bin Umar me matsayin wannan cinikin, fakarihahu wa naha anhu, ya ce wannan cinikin babu kyau kuma a kauce masa. Me yasa? Na siye, ka je ka siye min raƙumin nan naira miliyan guda, ni kuma zan siya ƙarshen wata a hannunka 1,100,000. Shine aka haramta. An bace abin da aka haramta? Kamar yanzu kana so karanci miliyan 1 ne a hannunsa, ba ka da ita, sai kuma kake so kai masa ƙari, amma kana gujewa abin da shari'a ta hana.
Sai zai ka ce to ga raƙumin miliyan 1 ya sai maka kuma ya bashi, in wata ya yi za ka ba shi miliyan da naira 100,000. An fahimta? Ka ari naira miliyan 1 sa, ƙarshen wata za ka ba shi miliyan 1 da 100,000. To wannan shine abin da aka haramta.
Sai ya zama kamar an ranta mai 100,000.
Madalla, an ranta masa miliyan 1 amma ya dawo da ƙarin 100,000 a kai. Shine abin da shari'a take kaucewa. An fahimta? Shin wannan zai iya halatta a yi shi a kasuwanci ta wannan sigar amma babu riba a ciki? Eh, zai yi. Ta yaya? Ka sai min wannan raƙumin dan Allah misali, ni kuma zan saya a gurinka a ƙarshen wata, amma kada a ƙulla cinikin. An san dalili? In kai masa haka, yanzu ta yiwu sanda ƙarshen wata zai zo raƙumin darajarsa ta yi me? Ta yi ƙasa. Ta yiwu darajarsa ta yi me? Ta yi sama. Saboda haka kuma raƙumin zai ci abinci ko zai wani abu, sai ka yi ciniki na wannan lokacin da raƙumin. Wannan ya me? Ya halatta. Amma baya halatta yanzu ya sai maka kuma ka siya zuwa wata mai zuwa, ha an yi wannan cinikin bai halatta ba. Garabi ya shiga, sannan riba ta kuma shiga, sannan akwai yiwuwar so ake karanci kuɗi ka dawo da wani abu a maimakon wannan kuɗin. Ka gane ko? Dan ta yiwu yanzu da aka baka darajar raƙumin ta yi me? Ya zama sanda kai ƙarshen watan an kawo shi kasuwa ya yi me? Darajarsa ta yi ƙasa. Ta yiwu kuma darajarsa ta yi me? Ta yi sama. Kaga kenan ka ranci 50,000 ba tare da ka juya ta kai amfani da ita ba, kuma ka dawo masa da me? Ƙari. Shi ko cewa aka yi kullu qaradin jarra manfa'atin fa huwa riba. Duk aro na kuɗi da ka bayar aka yi maka ƙari in an dama da shi, wannan abin riba ne, in ji annabi. Ana ba da bashi ne don Allah, ba a ba da bashi da niyyar a baka wani abu akan wannan bashin. Na baka rancen miliyan 1, in wata ya yi ka yi season ɗin lokaci ya ƙare, dawo min da miliyan 1 ta dan Allah. Da Allah an fahimta? Shikenan. In na ƙara ma naira 1,000 a cikin miliyan 1 da naira 1, wannan naira ɗayar riba ce, kuma Allah ba zai yafe ta ba. Kamar ba a gane ba. Idan ko dan Allah na baka miliyan 1 na baka, to je ka juya, in ta zama miliyan 10 wannan miliyan 9n taka ce. Idan miliyan 1 ta ta salwanta, za ka yi me? Sai ka biya ni miliyan 1 ta. Sai ka biya ni miliyan 1 ta. An fahimta? Idan kuma bani miliyan 1 kai a juya na yi kasuwa, abin da aka samu na riba na dawo ma da ita uwa kuɗinka, sannan ga riba kaza ne. To in miliyan 1 ta ta halaka, ban isa in ce ka biya ni wannan miliyan 1n ba. Saboda me? Ad-damanu bil haraji. Duk sa'ilin da na baka kuɗi a juya da niyyar kasuwanci, in har na iya karɓar riba, to dole in karɓi me? Dole in karɓi asara.
Gaskiya ne.
Duk mu'amalar da babu asara a cikin ta haramun ce. Dole sai ta yiwu ka karɓi asara. Hannun da ya ƙirga riba dole ya ƙirga me? Asara. Sannan ne ya halatta sunan ciniki. Amma duk cinikin da babu asara a ciki, ba yiwuwar asara, wannan cinikin haramun ne. Duk bashin da aka ba da aka ƙara maka wani abu akan abin da ka ba da rancen, wannan abin da aka yi maka ƙari riba ne, haramun ne. Ana ba da bashi ne don Allah. Allah ya sa an gane. Shi yasa nan Abdullahi dan Umar ya ce bai halatta ba. Idan har ka sai min raƙumi a wannan lokacin na kuɗi, in wata yayi in zo in baka ainihin wannan kuɗin, da Allah ga gidan nan za a sai da shi, a jikin gidana yake, kuma ba ni da ikon siya yanzu, do Allah ranta min miliyan 10 zan biya, zuwa ƙarshen shekarar nan kamfaninmu zai ba mu haƙƙinmu, Da ake biya zan biya ka. Shikenan. Yanzu wannan me ya baka? Rance, aro ya baka wannan miliyan 10. So zaka zo ka biya zuwa ƙarshen wata. Ƙarshen shekara zan ɗauko miliyan 10 cas. Alhaji, Allah ya ƙara arziki, na gode. Shikenan. Amma yanzu na karɓa miliyan 10, in lokacin yayi sai in kawo maka miliyan 11, wai riba na baka, ka siwar ka sai min wannan gidan a matsayin riba. To wannan miliyan 1 haramun ci. Amma in cewa da Allah Alhaji sai gidan nan, in ƙarshen shekara yayi aka bani haƙƙi na, zan siya a gurinka, dan bana tunanin wanda zai siya in ba kai ba ne ba zai iya siyar min ba. Amma dan Allah ka siya, in lokacin ya zo ni sai in siya a hannunka. Akwai masu dattako da mutuntaka wanda dukiya ba ta rufe musu ido ba. In ka zo, Alhaji gashi na, zai ce to me mun da kuɗi na. Na Allah kenan, mutumin Allah kenan, irin wanda addini yake buƙatar su. Zai ce je ka mayan mun da kuɗin, ga takaddun. Shikenan. In kuwa cewa kai in sai maka, to yanzu siya na yi, miliyan 10 nake jira ka bani zuwa ƙarshen me wata shekara. Idan tai baka bani ba, to sai a zuwa sake sabon zama. To ga lokaci ya ƙure da muka yi alƙawari da kai bai ba, ga gidan nan naka ne na siya da sunanka, yanzu ka sai da shi ka damun da kuɗi na. Shikenan. In na sai da shi miliyan 12, ce to Alhaji ga miliyan 10 ka, Allah saka da alheri. Ina fata an gane. To yanzu miliyan 2 ta waye? Taka ce da baka yi sana'a komai ba, ko kuwa ta kuɗin Alhaji ce da ya juya ya ciniki? Ina fata an gane. Na haka yanzu wannan gida ba naka ba ne, na Alhaji ne. Gida nasa ne. In kana so yanzu ku yi ciniki da shi sai ya siya. Shikenan, ya siya miliyan 10, ga miliyan 10 ka. Ina fata an gane. Kai kuma ka ji tsoron Allah, domin ba abin da ka saka, babu wata wahala da kai, kuɗinsa ne ya sa. Kan kana so ka zo ka siya. An fahimta? Yasa Allah dan Umar ya ce wannan abin haramun ne, ba daidai ba ne. وحدثني عن مالك أنه بلغ أن قاسم بن محمد سئل عن رجل اشترى سلعة ب10 دنانير نقدا أو ب15 دينارا إلى أجل فكره ذلك ونهى عنه. قاسم بن محمد دان أبي بكر الصديق، Allah ya kare da a gare shi, ya ce su'ila, an tambayi Qasim ibn Muhammad. Qasim ɗin nan yana daga mutum bakwai wanda fiqhun mazhabar Imam Malik ya tike a wajensu, wanda suke ganin cewa ma ilimin sahabbai kacokan ya koma wajen waɗannan mutum bakwai. To ɗaya daga ciki shine Qasimu dan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Muhammadu dan Abubakar ne Siddiqu, jikan Sayyidina Abubakar Siddiqu. Hidimar da suka yi bata tashi a banza ba, hidimar su ga addini. Gashi ɗansa shine wanda aka haifa Muhammad lokacin da manzo Allah ya fita Hajjatul Wada'i aka haife shi, kuma daga baya shi ma ya haifi da ya sa masa Qasim. To wannan shine jikan Sayyidina Abubakar Qasim. An tambaye shi, su'ila an rajulin ishara sil'atan bi asharati dinanira, mutum ne ya sai sil'a, kaya, kamar dilar gwanjo misali, da a matsayin dinari 10 na ƙajar, kuɗi hannu, au bi 15 dinanira, ko kuma yanzu ya siyi wannan kayan dinare 11 a 15 ila ajalin, amma ba yanzu zai ba da kuɗin ba sai nan gaba. Fakare hazalika wani ha anu, ya ce wannan babu kyau, kuma shine bai'atan bai'atani fi bai'atan. Yanzu ga miliyan 1 na siyi gidan nan, zan ba ka ba da kuɗin kuɗi hannu, amma in sai ƙarshen wata miliyan 1.500. Shine abin da ya faru a nan gurin. Sai to bai halatta ba, wannan haramun ne. Bai'ataini fi bai'atin. Kawai yanzu ka faɗi kuɗinsa kawai nawa ne, miliyan 1.500 zuwa ƙarshen shekarar nan zan baka, Allah ya kai mu, a rubuta. An fahimta. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajulin ibta'a silatan min rajulin bi 10 dananira naqdan aw bi 15 dananira ila ajalin qad wajabat lil mushtari bi adil samanaini innahu la yanbaghi zalika. To fa Imam Malik ya ƙara fito da ma'anan nan a fili, ya ce Mutum ne fi rajulin, mutum ibta'a sil'atan min rajulin, ya siyi wani kaya a wajen wani bi asharati da nanira na ƙadan, da matsayin dinari 10, au bi 15 da nanira, ko kuma dinari 15 ila ajalin, zuwa wani lokaci. Shi ne wanda muka gama yanzu, ciniki biyu a ciniki ɗaya. Ko dai yanzu 10,000 yanzu, ko 15,000 zuwa ƙarshen wata. Qad aujabat lil mushtari bi ahadi thamanaini, dole kuma wannan abin da ya siya ya zama tole a wajen wanda zai siya din, dole ya siya. Ko dai ya biya yanzu ya ɗauka, ko kuma ya ɗauki abin don ya zama masa dole amma ƙarshen wata ya biya. An fahimta? Abin da yake ya zama lalura dole, allura ce zaka je ka saya ta allura, injection za a yi wa mutum, likita ya ce a kawo, sai aka ce yanzu ga ta, Allah ya kiyaye mu, 10,000 ce in yanzu zaka biya, in ko sai an yi albashi zaka biya to 15,000. Ana yi ko ba a yi? Kaga wannan allura ce ta me ta kama wanda ya zo zai yi ta, ta zama dole. Shine qad aujabat alaihi, abinda ka zo siya ya zama wajibi a kanka. Innahu la yanbaghi zalika. Imam Malik ce wannan bai halatta ba cinikin, wannan bai halatta ba, bai halatta ba. Me yasa? Li'annahu in akhara al-asharata, idan me yasa ya ce bai halatta ba? In ya ce zai jinkirta a goma, 10,000, kadat 15 ila ajalin, za ta zamanto 15,000 zuwa wani lokacin. Wa inna qadal asharata, idan ko yanzu ya ba da 10,000, kana inna mashara bi hal 15 allati ila ajalin, to yanzu ya zamo ya sai abin 15,000 zuwa wani lokaci, ya siye shi a matsayin 10,000 a yanzu. Haka ne mana, in yanzu zaka biya 10,000 ce alluran nan, in sai ƙarshen wata an yi albashi zaka bani 15,000, shikenan sai ya je aro naira 10,000 sai ya zo ya siyi wannan abar take yanzu. An fahimta? Ai yayi dai ya siya din ko? Aka ce duk da haka bai halatta ba. Saboda me? Abin da yake 15,000 zuwa ƙarshen wata shine yanzu ya zo ya biya 10,000 ya siye shi a matsayin me? Kuɗi hannu. Ya sai masa da abu ɗaya a maimakon ajali guda biyu. Saboda haka baya halatta. Ma'ana duk sabka ta ciniki da za a yi ta to a ƙulla ta a guda ɗaya kawai, kada a ƙara kada a rage. Kawai an siya 15,000 ne kuɗinsa. Yanzu da Allah irin cinikin da ake a supermarket, da wanda ya siya yanzu a farkon wata da wanda ya siya a ƙarshen wata akwai bambanci? Kuɗin da yana nan me a manne yake kawai.
Amma ne
Kawai in an samu sauƙi ne na kaya, yanzu na za ga an rufe kanti, yau an samu ƙari, to ba za a fita da kantin ba, za a kukkulle ƙofofi, in an tashi sai a gyaggyara me a mammanna take yanzu ya abin nan.
to an ce
Da an samu ragi ba sa cirewa sai kayan ya ƙare, amma da ƙari ya zo za a rufe kantin sai a ciccire a ɗaye sai a bubbuga a lillika, amma da an samu ƙari haka ake.
Masu girman ba su.
To ka ga masu gidan mai, a shi masu gidan mai ai babu wani ajali a cikinsa, kawai take biya ne. Dan jinkirin da za a mu ka ba da ATM ɗinka a zuba maka wata ƙila ko sai an gama zubawa kuma Allah ya taimaka network ya ƙi fita, ko a ce account ɗinka ba kuɗi, in ya isa ya zuƙi abinsa. Kaga akwai garari a ciki. Qala Malik, Imam Malik ya ce sa ka siyar abu a ciniki ɗaya amma ciniki biyu bai halatta ba. Imam Malik ya ce fi rajulun ishtara bi rajulin sil'atan bi dinarin naqadan aw bi shatin mawsufatin ila ajalin qad wajaba alayhi bi ahadi samanaini inna zalika makruh. Kamar dai wancan cinikin. Imam Malik ya ce mutum ne ya siyi abu a wajen wani na kaya ko abinci dinari 10, ko zai ba da akuya mai ciki ɗan shekara 2 a bashi wannan abin da ya siya. Tunda a da ai bankuli in ba kaman da ake cinikai yadda ake yi a baya babu kuɗi, Gyaɗa za ka kai kasuwa sai a baka shinkafa ko gero. Wake za ka kai sai a baka rogon ɗan wake. Da haka ake exchanging. Yaushe aka fara cinikin kuɗi? Yaushe aka fara cinikin mu a nan? Ai kamar da aho ne ko aka fara. Aho aka fara yi a jikin fata a buga. In aka yi buga aka buga tambarin sai ya zama shine a maimakon kuɗin. Haka aka fara yin harkar kuɗi. To daga nan abubuwan suka canja har yanzu gashi ma an zo ƙauyanci ne a dinga amfani da naira ma ko? Kai gurin da in ka zo kana fito da naira ma ƙauyanci ne, sai dai ka fito da kuɗaɗen ƙasar waje.
Karan kallon wuri kuma da yaushe wuri.
Na'am. Shi ma wuri daga baya bayan wannan ahu sai su wuri su nai nai da sauransu. Mu da lokacin mu kwabo ne da silai da sisi. Kwabo, silai, sisi. 100 ni ban na kashe 100 ma kuwa. Ni ban kashe 100 ba gaskiya. Bayan anini ko? Silai dai mai hoton bishiya, mai hoton bishiyar kwakwa fari kuma da kuma jan kwabo da aka yi mai ɗan faɗi da sisi. Yauwa, eh, to da shi irin wannan fari, eh,
An yi farin taro, an yi farin taro, jan silai, jan sisi.
jan sisi. Ai baban gida lokacin baban gida ne ya fara canja kwabon ma ko ya kwandala. To daga nan aka fara yin wannan ya ficika da sauransu. Wannan duk babu daɗewa akai. Amma dai jan kwabo da sisi da ne da silai da naira da naira 5 wannan duk mun kashe su shekara 40 baya. Duk mun kashe su. Yanzu ko ba za ta siyi ba. Ba za ta siyi ba. Ba zai yi ba. Allah ya ji kan mala. Wata rana ya za mun shiga sakandare za a sai mana keke, sai aka je za a sai taya keke. Ana zuwa sai aka ce ai naira 60 gaba da baya taya. Naira 60, sai ce duka kekunan nan guda uku naira 15 aka siye su. Duka guda uku naira 15 aka siye su. Wai yanzu shine keken ne ake samun na naira 100,000 ko?
Har sama da ko ba mai inji ba.
Keke naira 100,000. Allah ya sauke. To haka abun ba zai taɓa dawowa ba. Ka daina tunanin wai abun wai zai dawo baya. Ka daina tunanin wannan maganar. Duk abin da aka wuce ya wuce, ba zai dawo ba. Yanzu ina kwandala take? Duk unguwan nan a kewaya ina kwandala? Ina naira? Naira 5 ɗin ma neman ɓacewa take.
Haka nake ce mana karama ina aiki wani na so duro ɗin fetur duro ya 120.
To do 220 duro.
Ya 120 guda wallahi na so shi ina aiki ba ne ba.
To ka gani. Duran duro. Allah ya soke. Haka yanzu naira dubun ma ita ce ƙyar sai rage ai mana 10,000 ma. Ana yin 10,000 to dubun ma ta zama ƙauyanci.
Fijo, Fijo, mai cin lita
Ni fijo mai cin lita 50
₦25.
ake cika ta. To lita 50 naira 25 ake cika ta. Ko ƴan kan ma ba ta yi ba na lita. Allah ya sauke. Fi rajulin, a cikin mutumin da qala li rajulin ishtara minka hadhihi al-ajwata, ko shine ko? To kada aujaba, ana yin magana kan bishatin na akuya. Mutum ya sai abu a gurinka amma zaka bashi akuya mai ciki ila ajalin zuwa wani lokaci, kada aujabat alaihi, kad wajaba alaihi bi ahadi samanaini, ko cinikin ya kama shi dole sai ya sai abin. Inna zalika makruhun, ya ce wannan abun bai kyau ba. La yanbagi, baya dacewa. Li anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad naha an bai'ataini fi bai'atin. Manzon Allah ya hana a yi ciniki biyu a matsayin ciniki ɗaya. Wa haza, irin wannan cinikin, min bai'ataini fi bai'atin, yana daga nau'in ciniki biyu a ciniki ɗaya. Qala Malik, ma Malik ce fi rajulin, a cikin mutumin da qala li rajulin, ya ce da wani mutumin, ashtari minka hadhihi al-ajwata 15 sa'an aw sayhaniya 10 aswa'in aw al-khintata al-mahmula 15 sa'an aw ash-shamiyata 10 aswa'in bidinarin qad wajabat li ihdahuma inna zalika makruh. Mutum ya ce da wani, do Allah ka siyar min da dabinan ka ajiwa, ai an san dabino ajiwa, ka siyan min da ajiwan nan kwano 15, ko dabino sayhani, ba ajiwa ba ne shi kuma, kwano 10 a matsayin kwano 10, An fahimta? Ko kuma alkama mahmula wadda take kakkenta bai kai ba, ita ce mahmula, a matsayin kwano 10, ko kuma in baka alkama shamiya wadda take mai kyau a matsayin kwano 10. An fahimta? Ka bani ajuwa kwano 10 in baka, ko ka bani alkama kwano 10, ko ka bani alkama zaɓaɓɓiya kwano 10, ni ko in baka ne bi dinarin, in baka dinare ɗaya a maimakon wannan alkamas, a maimakon wannan. Ya halatta wannan ciniki ko bai halatta ba? Ai shi ne cinikin da muke yi ba. Ka ba da 2,000 a baka kwanon shinkafa, ko ba haka ake ba? Ba haka ake ba? To irin wannan ne, yanzu ga dabino kwano 10 zan baka dinare kwano naira dinare ɗaya. Ya halatta ko ya halatta ba?
Ciniki ne wannan.
Shi ne ciniki da yadda ake ciniki ko? To shi ne abin da ya faru a nan. Sai ya ce da shi kuma, ko a maimakon in baka dinaran nan kwano ɗaya, in baka alkama kwano 10 a maimakon wancan dabinan da zaka bani kwano 10 a juwa. An fahimta? Ya halatta ko bai halatta ba? To amma idan ka bani dabinan yanzu zan baka alkaman nan, to zan baka alkama kwano 10. Take yanke mun yi musaya, mun yi wannan karatun tun a baya, halatta. Amma ba zan baka wannan alkama kwano 10 ba sai nan da sati 2. Shine ila ajalin. Ba zan baka wannan dinaran ba sai nan da kwana 10 zan baka dinare guda a maimakon wannan kwano 10 da ka bani. Da Allah ya halatta ko bai halatta ba? Shine aka ce bai halatta ba. La yahillu zalika, Imam Malik ce wannan bai halatta ba. Wa zalika wannan annahu qad awjaba lahu asharata aswi'in sayhaniyan wa huwa yad'uha wa ya'khudhu 15 sa'an min al-ajwati. Ai kamar a nan in aka yadda da wannan cinikin, an yadda da cinikin ka ba da kwano 10 na alkama a baka kwano 15 na dabino ajuwa. Yace wannan bai halatta ba. Fa huwa yad'uha, in ya ga dama sai ya karɓe ta ko ya batta. Wa ya akhuza 15 sa'an min al-ajwati, sai kuma ya karɓi kwano 15 na dabino ajwa. Aw tajibu alaihi 15 sa'an min al-hindatil mahmula, ko kuma a bashi alkama kwano 15 wanda ba ita ce mai kyau ba, amma dan ba yadda zai yana cikin buƙata sai ya karɓi wannan abin. Fa ya da'uha, sai ya ƙyale ta. Wa ya khuza asharata asu'in min ash-shamiyati, ya karɓi kwano 10 daga alkama zababbiya. Fa haza aidan makruhun. Imam Malik ce duk wannan baya halatta. Duk wanda zaka taimake shi ka bashi abu, ka bashi saboda Allah. Idan ciniki za ku yi ciniki ya biya. In bashi ka bashi, ka bashi bashi ba tare da ƙari ko daɗi ba. Ina fata an gane. In ciniki ne ko akai ko nan da shekara 100 ne, yana nan a matsayin me? Ciniki. La yahillu wa huwa aidan yushbihu ma nuhiya anhu. Irin wannan yana kama da irin abin da aka hana na ciniki. Wani iri? Min bai'ataini fi bai'atin, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Wa huwa aidan mimma nuhiya anhu. Wannan yana daga abin da aka yi hani a gare shi. An yuba min sinfin wahidin min at-ta'ami isnani bi wahidin. Asi jinsi iri ɗaya na abinci amma da tafaduli. Na baka dabino ajuwa kwano 15 ko kwano 10, kai kuma ka bani dabino sayhani kwano 15. Ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba ai. In dai jinsi ɗaya ne kuma a yi shi da tafaduli, aka ce mai ba bai halatta ba, illa ne yadan biyadin. Amma na baka dabino ajuwa kwano 10, yanzu ga sabino sayhani kwano 20, take yanke miƙa na garbuka, ya halatta. Amma ka bani kwano 10 nan na ajuwa, zan baka sayhani sai nan da ƙarshen wata zan ba kwano 15, shine aka ce me bai halatta ba. To wannan shine irin bai'atani fi bai'atin, yana daga cikin abin da aka haramta yin cinikin sa a cikin ciniki guda ɗaya. Allah ya sa an fahimta. Ya matsayin haya facis kuma yanzu? Bai'ul garar. Haya facis. An san haya facis? Me haya facis?
Ina wa ₦1,000 ne a kasuwa. A Baka shi ka biya cikin wata 10 misali. Amma za ka biya 150,000 ko da 20.
Ya halatta ko bai halatta ba?
Ga shi na za mu
Ha, ba kuna yi ba? Gashi na ana siyo mutane a daidaita sauwa ba su? Ana siyo mutane motoci a ba su? Ya halatta ko bai halatta ba a musulunci? Me mafitarsa? Eh?
Ina? A wannan ne ne za mu
Me mafitar wannan? Ana yin wannan ko ba a yi?
A sai ba sai muna yara Allah ba ake wannan a mota da
Me matsayinsa a musulunci? Gashi yanzu a sai maka haya facis, ka ba da matsayinta dan kai da ya fa'ala filan hatta ya alama hukum Allah fi. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu gane, sai mu kwana nan muna da maulidai. Abinda muka yi na daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala.